Za mu bari Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ka fito ka kalli mutanen jihar Kano, ka gaya musu cewar za ka ba wa magoya bayan ka umarni su ɗau doka a hannunsu. A matsayinmu na masu kare dimokuraɗiyya, mu yi shiru mu ƙyale ka a kan kaci banza, domin mun fito mun ce ba zai yiwu ba ka bi doka da oda. Babu wani hukumar tsaro, babu jami'an tsaro da suka yi bringing ɗinka into order, suka taka maka birki. Amma abin bakin ciki, a yanzu, a wannan lokaci da ake cikin wannan rudu na dimokuraɗiyya tana nema ta samu targado, da waɗanda suke ƙoƙarin su coup plotters, da waɗanda America take amfani a zo a kawo a Najeriya hari, duk ana cikin wani yanayi na rudani akan a karya dimokuraɗiyya. Sannan kuma ya zama cewar yanzu ana yan APC bita da kulli a jihar Kano. Mai girma kwamishinan 'yan sanda mai mutunci, mai daraja, ya kamata ka yi bincike ka gano akwai mutanen da suke cikin hukumarka da gwamnatin jihar Kano da jagoran Kwankwasiya zargi yake nema ya tabbata suna da alaka da su, domin a yi amfani da masu rubuta prosecutors da IPOs, domin a yi amfani da su wajen kama magoya bayan jam'iyyar APC na Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, a yi silencing ɗinsu akan suna kare, suna adawa domin kare mutuncin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kare mutuncin jam'iyyar APC a jihar Kano. Sanin kowa ne, a baya gwamnatin Kwankwasiya kafin ta kafa gwamnati ta yi adawa mummuna, mai ɓatanci, mai sharri, mai ƙazafi da magoya bayanta. Amma a wannan lokacin da yake Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai kare dimokuraɗiyya ne, mai kiyaye mutuncin dimokuraɗiyya ne, bai kama kowa ya kulle ba, bai ci zarafin kowa ba, ya bar dimokuraɗiyya ta yi aiki a ƙarƙashin section 39 na freedom of speech na Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Amma abin bakin ciki, a yanzu yana nema a samu matsala a wannan gwamnatin wanda jagoranta baya wa bakinsa linzami, sannan magoya bayansa duk an sake su, ana wa rayuwarmu barazana, ana cutar da rayuwarmu, amma babu wata hukuma da ta taka masa birki, ba wata hukuma da ta taka wa magoya bayansa birki. Har za a iya samun a gwamnatin a magoya bayansa mai amfani da rigar gwamnati ya fito ya kalli mutane ya ce musu 'yan luwaɗi, ya ce musu barayi, ya ce musu 'yan fashi. Babu wata hukuma da ta taɓa inviting ɗinsa, ba wata hukuma da ta taɓa cewa ya bari, ballantana ta kai shi ƙara kotu. Sai wanda ya zo yake kare mutuncin APC, a ce ko da ya yi posting na bidiyo clip wanda aka yi wa bidiyo clip din ya fito ya ce AI ne, amma hukumar 'yan sanda, wa'yansu daga cikin bara gurbi suka sa aka kama shi domin ya kai kansa ya bi doka da oda, domin mu masu 'yanci ne, masu biyayya ne ga doka da oda. A baya kasance irin wannan matsala, gwamnatin Kwankwasiya ita tafi kowa cin moriyar the constitution da ya bada cover na court order, amma a cikin IPOs suke fitowa suna cewa lauyoyi su ne musu barazana da wannan court order, wanda duk gwamnatin tun daga kan chief of staff da ake zargin sa da balahirar abinci na palliative da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar, sai da ya yanko court order. Kwankwaso sai da ya yanko court order. Duk kwamishinonin gwamnatin sai da suka yanko court order akan ana zargin su da satar kuɗaɗen talakawan jihar Kano. Hatta shi DG protocol da ake zargin sa yana amfani da ƙarfin fawa na kotuna da 'yan sanda, meye dalilin da yasa ya je ya nemi court order domin kuɗaɗen da aka samu a cikin agency sa? Yanzu a ce ya ilahi, a constitution din Najeriya ana mana a ringizo, ana nema a danne shi domin wata biyan buƙata ta wa'yansu mutane, wanda kuma ana zargin su fa suke neman a daina zargin su, a kuma ci zarafi, har da na 'yan jarida ake cin zarafi. Akan wannan ba mu je mun nemi hukunta wa'anda aka haɗa baki da su suka yi detaining ɗin wa'annan 'yan jarida ba. Yanzu kuma an dawo kan 'yan siyasa. To ba zai yiwu ba. A madadin duk ɗan jam'iyyar APC tun daga national level zuwa zone zuwa Kano State, mun ce enough is enough. Mutuncinka, mai girma kwamishina, da aka ga cewar kai ba yankan rake ba ne, shi sa aka nemo wa'yansu daga cikin bara gurbinka, kuma ka yi bincike, kai suke so su yi wa illa, shi sa ake amfani da su domin a yi silent ɗin 'yan jam'iyyar APC su daina adawa. Gwamnatin jihar Kano ta ci gaba da cin karanta ba babbaka, duk da a ringizan kuɗaɗe da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya turo musu domin a zo a yi wa talakawa aiki. Amma a ce wai yau mai zargi da wanda ake zargi, wanda ake zargi shi yake da gata a jihar Kano. An ɗauki immunity na gwamna an ɗora wa duk wani mukarrabin jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. A madadin wannan nake amfani da dama in sanar da magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Kano, kowa ya kwantar da hankalinsa. We are law abiders. Kuma da lokacin da gwamna ya hau kan duro yake attacking ɗin kwamishina, a cire masa kwamishina, mu magoya bayan jam'iyyar APC mu muka yi solidarity, muka shirya protest domin mu kare mutuncinka, mai girma kwamishina. A madadin ƙungiyar matasan Arewa Ta maja APC, mun gaji da hantara, mun gaji da sharri da gwamnatin Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suke haɗa kai da wa'yansu bargurbin jami'an tsaro wanda suke amfani da su 'yan Kwankwasiya, ana amfani da su domin a ɗaure 'yan APC. Sakamakon wannan, jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da duk wani masu ruwa da tsaki za mu taron gangami a jihar Kano ranar Lahadi domin ci fara kamfen na kare mutuncin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da 'yan jam'iyyar APC da ake hantara, ake tozartawa a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano. Ba zai yiwu ba. Mai girma kwamishina, kana da mutunci. Mai girma kwamishina, kana da daraja. Yanzu gwamnatin Kwankwasiya, muna da intelligent report, tana so ta rarake ka, ta yi amfani da waɗansu mutane da za su yi wa Kwankwasiya aiki domin a rinka taba mutuncin jam'iyyar APC a jihar Kano domin a ɓata maka suna. Wannan ba za mu lamunta ba, tunda sun shigo da layin siyasa a gaban duniya.